Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So wannan sabon update ne da za ka yi claiming ɗin Solana, TRX, BNB, Doge da dai sauran cryptocurrency for free. Wannan update ɗin free ne kuma legit ne. So kuma ku ganau ne ba jiyau ba. So ku biyo ni sannu a hankali a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda za ku yi claiming ɗin wannan free cryptocurrency. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana liking, ka yi sharing bidiyon nan domin sauran abokananka su amfana. Sannan idan kana so za ka iya danna subscribing button, sannan ka danna alamun ƙararrawa, sai ka danna zaɓin all. Haka ne zai sa da zarar mun ɗaura sabon update YouTube ta sanar da ku. So domin ku kasance na farko wanda za ku fara cin gajiyar kowane irin update muka saka ku. So ku hanzarta domin ku yi subscribing domin samun gajiyar kowane irin update idan mun ɗora a wannan channel tamu. Da farko dai idan za ka duba, za ka yi scrolling down, in ka yi scrolling down za ka zo ga claim nan. Kun ga claim? Wannan shine claim. Za ka danna akan claim. Idan ka taɓa claim, so za ka jira. Kun gani, already you kai receiving wannan amount ɗin na Solana. So zai ka ɗan bari page ya ɗan ma loading. So da kansa zai shiga ma next page. So next page za ka taɓa "I am not a robot". Idan ka taɓa "I am not a robot", so sai ka ɗan jira yayi loading shi ma. So idan ka jira yayi loading, shine zai buɗe maka kamar haka. So sai ka scrolling down again. Za ka yi scrolling, ka yi scrolling, sai ka zo shi ma ga claim. So sai ka taɓa akan claim. So haka shi ma zai antayo maka da nasa bayanan cewar ka sami wannan BNB ɗin. Haka zai za ka ci gaba. So shi ma da kansa za ka jira dai shi kai ka next page. So wannan haka zai ta yana kai ka next page bayan page, ɗaya bayan ɗaya za ka na claiming wajen har coins guda shida ko bakwai. Haka za ka yi ta claiming, shi ma za ka yi scrolling. Idan ka yi scrolling down, so za ka zo ka taɓa kan claim again shi ma. So you see, shi ma ka yi receiving wannan coins ɗin. So sai ka taɓa OK. So sai ka jira shi ma zai loading page ɗin da kansa next page. So haka za ka yi ta jira. So haka zai baka damar receiving TRX shi ma. Gan shi? So shi ma sai ka yi scrolling down, scrolling down, sai ka zo shi ma za ka tarar da claim ɗinsa. So ga shi, sai ka anta yatsunka akan claim. Sai ka latsa su. In ka latsa shi ma already kun ga ya baka wannan TRX ɗin. Shi ma sai ka sake taɓa OK. Sai ka bari ya shiga next page zai baka DG. So sai ka taɓa "I am not a robot", shi ma sai ka bari page ya loading. So za ka karɓi wajen 42 to 41, you see DG ɗin nan har guda 40. So in ka lura kowanne za ka yi ta karɓa ne, za ka yi ta karɓa har sai ya zaga da kai pejin ka na farko. Haka zai ta baka dama kana ansan su. So nan ma ka taɓa "Confirm you are not a robot". Za ka karɓi Doge wannan kuma. So sai ka scrolling. Sai ka scrolling go, sai ka ɗan jira nan ya tafi da kai talla ne, kar ku damu. Abinda za ka iya shiga da kai talle sai ka yi back. So sai ka koma back. So haka zalika shi kansa Litecoin ma ba a bar shi a baya ba. So sai baka kyautar Litecoin shi ma kamar yadda kake ta ansan su Dogecoin, shi ma zai ce ba za a tafi a bar shi a baya ba. Shi ma haka za ka taɓa kan claim, shi ma kaga ba a bar shi a baya ba kamar yadda kuka ga sauran ba a bar su a baya ba. Haka za ka anshi shi ma wannan. So haka zai wuce maka sai ya ce maka ka sake taɓa "I am not a robot". Kun ga shi ma XRP bai ce a bar shi a baya ba, ya ce shi ma zai fito a gaba gaba shi ma a yi wannan kasuwa da shi. So shi ma haka za ka yi scrolling ka zo ka latsa kan claiming ɗin nan kamar yadda kake ta latsa kan claiming ɗin sauran, shi ma sai ka ɗan lallatsa shi. In ka latsa shi kamar haka, shi ma kun gani ya ansar maka da kasanka. So haka za su yi ta baka kaso, kowanne yana baka rabonka a cikin shi. Haka dai za a yi. Kun ga shi ma BTC bai tsaya a baya ba, ya ce ba za a bar shi daga can nesa ba. Ya matso kusa da kai ya ce shi ma ka latsa shi ka antayi wannan adadi da kake ta antayawa a wurin sauran 'yan uwansa. Shi ma za ka yi scrolling ka zo ka latsa kan claim. In ka latsa kan claim, to shi ma haka za ka latsa kan claim. In ka latsa kan claim, shi ma haka zai isar maka, zai san maka nasa. So haka za ka yi ta yi, haka za ka yi ta claiming, haka za ka yi ta claiming. So haka zalika shi kansa Ton ma ya ce a'a, shi ne wannan tunda kasuwar su ce kuma sai ya Tron sun zo, shi ma sai ya BTC sun zo, ya ce to shi sukan ne su ma dole su biyo bayan yayinsa. Kun gani, haka za ku yi claiming. Wannan tallan ne. Idan ya shiga daga talla haka sai ka jira in ya gama loading ɗin page tallan, sannan sai ka latsa back. So zai koma back. So haka za ka yi ta lallatsawa. So kun gan su. Kun ga coins ɗin nan waɗannan duka za su baka damar kai claiming ɗin su wajen su guda 12 ne. Haka za ka yi ta claiming ɗin su one by one, one by one. So da zarar ka yi claiming kuma abin da za ka lura ka tabbatar cewar ka yi claiming, instant withdrawal ne. Instant ake tura maka, kana za ka ga gashi da a tura maka message cewar eh ka yi, sai ka duba message ɗinka ina yake. So like bari ku ga, bari mu sake claiming. So bari mu claiming ɗin wannan. So kana taɓa claiming kamar haka, kun ga ba gashi ba, already an nuna mana mun yi claiming. So bari ku tabbatar. So sai ka yi so gashi ta yadda za ka tabbatar ka yi claiming. So already kun gani message, kun ga email ɗin da muka yi amfani da shi. Wannan shine email ɗin da muka yi amfani da shi. An ce mana gashi an tura mana sakanni Sakanni 56 da suka wuce. So bari mu tafi mu tabbatar muku duk wannan transaction da muka yi. So bari mu kai ku wurin da za ku tabbatar mun karɓi wannan transaction ya shigo hannunmu lahiya lau. So wannan shine faucet account ɗinmu, za mu jira gama loading page sa. So kamar yadda kuka sani, akwai bidiyon da muka gabatar muku akan yadda ake buɗe Faucet Pay. Shi Faucet Pay wani wallet ne da ake karɓan ko ake turawa na cryptocurrency, ma'ana ake sending or receiving cryptocurrency or swapping. So sannan yana da wani part wanda shi kuma wannan part ɗin akan earning USDT, ma'ana ana samun dala a cikinsa. So mutane da yawa sukan yi amfani da Faucet Pay wajen turawa ko karɓan cryptocurrency. So mutane da yawa suna amfani da Faucet Pay wajen tura cryptocurrency ko kuma su turo, ma'ana su je su yi wani task a biya su ta Faucet Pay a karɓa, amma ba suka manta ɓangaren da ake earning ta cikinsa, wanda za ka yi amfani da shi ka manta sauran harkokin da kake yin free money online. Shi kaɗai ma zai iya baka kuɗaɗe masu yawa. So ku duba ku gani. So yanzu mun yi wannan task ɗin, mun yi receiving. To ku duba. So gashi kun ga recent, gashi kun ga recent faucet transaction ɗinmu. So kun gan su, kun gan su nan. So kowanne, duk wani transaction da muka yi, duk wani transaction da muka yi, kun gani, ga kuma date, ga date, kun gani, duk wani transaction da muka yi, kun ga duk wani transaction da muka yi ya shigo. Kun gani, si duk wannan coins da muka ta receiving ɗin, idan kuka lura kowanne gashi nan ya zo. Kun ga ga TON ɗinmu, ga BCH ɗin, ga XRP ɗin. So idan kuka jawo kuka sake jawa, so ga su nan su Litecoin ɗinmu, su DG ɗinmu da muka yi. So idan kuka jawo kuka jawo, duk wanda muka yi receiving, kun ga su nan TRX ɗin, CD ADA ɗin, ga su nan su BNB. So dukansu ga su nan. Hatta shi kansa Solana ɗin da muka fara, ga shi nan su Solana ɗin. Kowanne da time ɗinsa da date da muka yi receiving normal payments. So already. So wannan shine a gurguje yadda za ku ga yadda ake yin transaction, za ku je ku yi wannan Faucet Pay kuna receiving. So ku biyo mu sannan a hankali domin mu nuna muku yadda za ku yi register. So in ba wannan shine farkon zuwan wannan channel tamu, ka danna subscribing, ka danna alamun ƙararrawa, sannan ka danna zaɓin all. Haka ne zai sa da zarar mun ɗora updates, YouTube za ta sanar da ku don ku kasance na farko da za ku fara amfana da wannan update da muka saka. So ku biyo mu sannan hankali don ganin yadda ake yin register da kuma ƙarin bayani akan yadda za ka samu Faucet Pay ɗin nan ka yi qualifying, kamar yadda idan za mu samu ku link ɗin da za ku register da wannan update a description na wannan bidiyo. Sannan za mu samu ku link na yadda za ku register da Faucet Pay da bidiyon yadda za ku ga yadda ake register da Faucet Pay. A wannan bidiyon idan ka kalla, za ka kalli yadda ake ma samun kuɗi ta cikin Faucet Pay bayan tura kuɗi ko turowa kuɗi. So ku biyo mu sannan hankali daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ganin komai step by step. Mun gode. Mu je zuwa. So da zarar ka latsa link ɗinka da za ka yi register, mu ma kamar yadda muka latsa wannan link ɗin namu da za mu yi register, so kai ma za mu san kama maka link ɗinka da za ka latsa a comment na farko na wannan bidiyon. Ka je wurin da aka yi comment na farko a kowane channel namu da kake bibiyan mu, comment na farko, first comment section kenan, wurin da ake yin comment na farko, a comment na farko za mu saka link ɗin. Sannan za ka iya duba description na wannan bidiyon, duk wani description nasa za ka iya samun link da za mu saka a ƙarƙashin description ɗin domin ka yi ma ka je ka latsa ka yi register. So da zarar ka latsa, shi ma zai an da kai wannan site ɗin ne kamar yadda kuka gani. In an da kai wannan site ɗin, abu na farko da zai ce shine ka yi claiming. Abin da zai fara tambayan ka kenan, abin kuma da zai fara umartar ka da kai kenan. So yana ce maka ka yi claiming to, amma zai ce maka ka tabbatar masa cewa kai ba robot ba ne. So kana tabbatarwa sai ka latsa kan claim ɗin nan. In ka latsa kan wancan box ɗin kenan tukunna, bayan ya yi verify naka kamar haka, sannan sai ka latsa kan claim. Kana latsa kan claim, so zai shigo da kai wannan site ɗin ne. To yanzu zai ce to kai register domin ka je ka ci gaba da yin claiming ɗin. So yanzu za ka sa Faucet Pay email address naka, sai ka sa password, kai confirm password, ka tabbatar masa cewa kai ba robot ba ne. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da muka ce za mu nuna muku yadda ake register so da Faucet Pay, so email ne da ka register da shi. So wannan email ɗin da ka register da shi a Faucet Pay, shi za ka je ka saka a wannan gurin, ba komai ba. So za mu sa muku link ɗin da za ku register da wannan Faucet Pay ɗin, sannan za mu sa muku bidiyon yadda ake register da Faucet Pay ɗin. So sai mu rubuta email ɗinmu da muka register da Faucet Pay. So sai mu saka password wadda mu muke ganin ita za mu sa, wadda ba mu manta ba, ko kuma wadda muke amfani da ita, ko kuma wani abu makamancin haka. Kai ma za ka sa password ɗinka da ka tabbatar ba za ka manta ba. So idan ka saka, sai ka taɓa wannan wurin cewa "You are not a robot", sai loading kamar haka. So kun gani, yanzu mun kammala wannan, mun sa email, mun sa password, mun daɗa rubuta wannan password ɗin iri ɗaya, su zama iri ɗaya, wannan wurin password ɗin su zama iri ɗaya da ta farko da ta biyu. Sannan sai ka taɓa nan ka yi baka tick, sannan sai ka zo a ƙarshe sai ka taɓa kan register. So in ka taɓa kan register, sai ka jira ya loading ɗin page. So good. So kun gani, yanzu ya loading ɗin page, ba wani abu ba ne. So sai good. So sai ku yi haƙuri, wani lokacin zai na nuna muku ya shiga wani pejin daban, talla ne. So kar ku tsaya wani latsa wani komai, so ku je ku fita gaba ɗaya ko wani abu makamancin haka. Abinda za ka yi kawai back za ka yi, amma in ya shiga daga wani pejin, ka jira sai ya gama loading pejin, sannan sai ka yi back, kar ya fita da kai. So shine abin da za ka yi idan ka ya shiga da kai wani pejin ɗin, kamar yadda muka faɗa muku. So abin da za ka yi, sai ka yi scrolling. Good. So kamar yadda kuka gani a yadda muka yi a farkon bidiyon mu nan, za ka zo ka taɓa kan claiming, sai ka taɓa claiming.
Kana taɓa claiming, kaga already you have claim. So kai ma shikenan, har ka register, za ka yi ta claiming ɗin naka. So haka za ka yi ta yi, za ka yi ta claiming. So kun ga kai claim na farko, da kansa zai shiga da kai page na gaba, ba ma sai ka shiga ba. Kamar yadda muka ce muku, wajen guda 12 ne claim ɗin. So kun ga ya taho da kai page na gaba da kansa, zai ce maka abin da za ka yi, ka yi confirm you are not a robot, kana taɓawa. So shikenan. So kun gani, yanzu wannan time ɗin da ka jira har sai ya gama. In ya gama counting, sai ka zo ka ci gaba da taɓa claiming ɗin, yana fitowa. So kafin ka gama zagaye sauran duka baki ɗaya, claiming ɗin sauran duka, shi kuma time ɗin ya kammala. So haka za ka yi ta zaga su, kana ta zaga su unlimited per day, har sai in kai ka gaji ka bari. So gashi nan, kun ga email ɗin da muka yi register yanzu muka nuna muku har an tura. Kana tafiya, so bari mu je cikin FaucetPay ɗin mu yi confirming an tura ko ba a tura ba. So wannan shine FaucetPay ɗin da muka shigo already. So wannan sabon FaucetPay ne, akwai abin da ya sa muka yi register da shi domin mu nuna muku wani abu tattare da wannan abu updates. So ku biyo mu sannan hankali. So already kun ga payment ɗinmu ne yanzu da muka receiving wannan ne. So yanzu ne aka taɓa turo mishi, kuma first transaction ne wannan. So abin da za ka yi, kun ga claiming ɗaya muka yanzu ko? So a wancan farko da muka yi amfani da wani account ne muka yi ta claiming, shine muka nuna muku samfur. So wannan kuma ya mun nuna muku da ku register da shi har zuwa wannan step ɗin. Kun ga today ne ko? Kun ga an turo mana Solana ko? So already ya zama yanzu mallakin mu ne. So next shine akwai, kamar yadda muka faɗa muku a FaucetPay, bayan receiving da sending da ake yi, akwai yadda ake samun daloli da shi. Wannan shine in ka taɓa wannan arrow, wannan da yanka uku, yanka yanka guda uku nan, sai ka zo nan wurin. Ga wani wuri an saka earn. Wannan wurin da aka saka earn shi za ka taɓa. Idan ka taɓa kan shi, so zai baka wannan wurin. Waɗannan duka da kuka gansu ana samun kuɗaɗe da su ne duka. So hanyoyi ne na samun kuɗi da su. Amma bari mu nuna muku hanya biyu mafi inganci kuma mafi sauƙi da sauri. Guda uku ne, amma za mu fi ƙarfafa muku biyun nan. So ta ukun ga ta nan, bari mu sa mata alamun arrow survey. Amma waɗannan guda biyun su suka fi ƙarfi. So a biyun ma wannan faucet ɗin yana da kyau, musamman ka je kai time hours, suna doubling ɗin abin da ka samu. Amma saboda lokaci ba zai bar mu ba, bari mu nuna muku wannan pay to click a gurguje. Pay to click ɗin nan in ka taɓa shi haka, zai loading wannan page. Saboda shi ne muke so mutane su fahimtar da su yadda tsarin shi yake. So idan kuka lura, wannan biyun za ka yi, za ka taɓa wannan view ɗin, za ka je ka jira a wannan page zai kai ka wani page. In ka taɓa view, zai kai ka page, sai ka jira na sakan 10. In ka iyo back, za a baka wannan. So domin ganin yadda ake wannan, ku je ku duba channel ɗinmu, za ku ga yadda ake register da FaucetPay da kuma yadda ake samun kuɗi da FaucetPay. Za ku ga complete yadda ake yi. So wannan yanzu a misali in muka taɓa muka ce muna so mu yi viewing ɗin, ba zai bar mu ba. Bari ku gani. So kun ga abin da yake karanta muna cewa sai mun turo transaction kamar sau 25 transaction. To ta yaya za mu yi qualifying? Ta hanyar wannan Solana, TRX, DG, BNB, BTC da muka kawo muku wannan update ɗin. Wannan hanya ne da za ku yi qualifying ɗin, hanyar da za ku samu. So kamar yadda kuka gani, ba zai ya nuna sai an yi qualifying, an yi making transaction times 25 ɗin nan a wannan gurin da na nuna muku ko. So abin da za a yi shine sai ka koma wannan Solana, TRX, wannan update ɗin namu, ka yi ta turowa, ka yi ta turowa, kana turowa sau 25, shikenan har ka yi qualifying da za ka zo ka samu wannan damar. Kun gani, za ka yi ta earning USDT ne. Ku gani, USDT ne za ka yi ta claiming. Su ne za ku yi, kun gan su nan unlimited, haka za ka yi ta claiming. So wannan hanya a haɗe a dunkule da ita wancan na update ɗinmu da kuma wannan hanyar sun isa ka iya making $20 for every day in dai har za ka mai da hankali. A gurguje shine wannan a gurguje abin da muke so mu nuna muku akan wannan update. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan har kun ji daɗin wannan update, to ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna zaɓin all. Haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon update wanda za ku amfana, YouTube za ta sanar da ku. Sannan kar a manta a yi sharing, a yi liking, sannan a yi comment domin nuna farin ciki da jin daɗin update ɗinmu da kuma ƙoƙarin da muke yi domin fahimtar da ku da kuma kawo muku update da za ku ji farin ciki. Sannan sai a yi sharing. Sharing shi kuma shi zai sa bidiyon ya je wuraren mutane wanda in ba dan bidiyon ya zo musu ba, ta yiwa ba za su samu wannan damar da za su amfana ba. Daga ciki har abokananka wanda kake so su samu wannan ƙaruwa, ya kamata ka musu sharing domin su ma su amfana, ko kuma wani group da kake ganin in ka kai akwai wanda suna so kuma za su amfana. So kai musu sharing ta yadda za su bi bidiyon su je su ma su kalli yadda ake yi domin su samu wannan dama. Wannan babbar dama ce saboda wannan update ɗin legit ne kamar yadda kuka gani a zahiri. Duka hanyoyin shi, hatta bidiyon wannan faucet ɗin, idan kuka kalli bidiyon da ake register har yadda ake claiming ɗin da za a tura maka a wallet ɗinka, duka akwai a ciki. So domin yin register da wannan update na Solana faucet, so ku duba comment na farko. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu sa muku link ɗinku da za ku register a comment na farko. Bayan mun sa muku link ɗin a comment na farko, sannan za mu sa muku link ɗin a description na wannan bidiyon. Sannan za ku iya duba profile page namu da aka kamar wanda suke bin mu a wasu shafukan da muke sa link ɗin a profile page, domin ku bi link ɗin ya kai ku yadda za ku samu link ɗin da za ku register da wannan. Sannan za ku ga channel channel da group namu, so ku yi joining domin samun sabon update da zarar mun ɗora a cikin waɗannan channel channel namu. Mun gode. Sannan za ku iya searching ɗin page mu a Facebook. Ku duba wannan suna da ke kan Background na wannan bidiyon, sai ku yi searching, za ku samu group namu da kuma page mu a Facebook, sai ku yi joining, domin nan ma za ku iya samun sabon update a ciki wanda already ma mun saka su da kuma wanda za mu saka a nan gaba. Saboda duk wannan shafukan namu mukan sa legit update. In ka ga baka samu da update ɗin da muka sa ba, so sai dai ko baka bi strategies ɗin da ake bi ba ko kuma ka kasa yin haƙuri. So mu haɗu a bidiyo na gaba. So mun gode, a sha ruwa lafiya.